Sannan karas yakan taimaka ma hanji idan suna ciwo. Mutanen da ke fama da ciwon hanji ta hanyar cholera ko kuma ta hanyar malaria ko kuma ta hanyar typhoid, duka za su yi amfani da karas ta hanyar a kirɓa shi kuma ana shan ruwansa ko kuma a yi balanda nashi.
Ya kai ɗan uwa, idan yanzu ka fara shigowa wannan shafi namu, ka yi ƙoƙari ka yi mana subscribing, sannan ka danna maɓallin nan da ke nuna alamar ƙararrawa domin dacewa da dukkanin bidiyon da muka saka a cikin wannan shafi. Sannan 'yan uwa, kada ku yi kasala, ku yi ƙoƙari ku yi sharing wannan bidiyo domin sauran al'umma su amfana su kuma ƙaru da irin ɗimbin ilimi da alkhairin da ke cikin wannan karatu. Akaramakallahu, bismillah.
Alhamdulillah, daga cikin abubuwa waɗanda suke da amfani bisa ga abin da ya shafi kayan lambu, ina nufin kayan fadama, kuma wanda yanzu kusan lokacin su ne wanda Allah albarkace mu da shi. Daga ciki, wancan sati mai bayani ga abin da ya shafi alayyahu da kuma abubuwan da alayyahu ya kunsa, wanda kuma alayyahu kowa ya sani itace ne wanda yake mai sauƙin al'amari, wanda mun faɗi yadda ake sarrafa shi. A yau za mu taɓo bisa ga abin da ke ƙarƙashin ƙasa, domin wancan saman ƙasa yake. Abin da za mu taɓa shi ne abin da ya shafi karas. Hakika karas yana da launi daban-daban, kuma kowane ɓangare yakan yi amfani da ƙasar gurin. Tarihin mutum ya san bayani akan abin da ya shafi karas tun tsawon lokuta masu yawa. Mutanen Girki su ne waɗanda suka sadar da wannan watan irin karas zuwa ƙasar Turai tun lokacin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Kuma a lokacin Elizabeth, wanda an ɗauki wannan karas an kai shi ƙasar Turai shekara ta 1609. Daga nan aka tafi da shi zuwa Virginia, wadda Virginia yanki ne daga cikin Amerika ta Kudu, shekara ta 1629. Kuma alal haƙiƙa mutanen watan Hunud su ne kaboyi, inda suke manoma ne kuma makiyaya, su ne suka dingi shuka wannan iri na shi karas, wanda yana da siffofi masu kyau. Daga cikin siffarsa akwai siffar da yake ya yawa, ita ce siffa ja, kuma yakan zo da fatse-fatse, sannan kuma yakan zamo fari. Ma'ana yakan zamo fatse-fatse, yakan zama ja, kuma yakan zamo fari. So nau'in karas ya kasu kashi uku ne, amma dukkansu suna da mahimmanci. Shi karas yana ɗauke da watan ruwa, wanda a ruwan ya ƙunshi suga a cikin ruwansa, sannan kuma ya ƙunshi wani tsami ta wani ɓangare, sannan yana da gari idan an niƙa shi, sannan kuma yakan iya caccanza yanayinsa, kuma yana narkewa a cikin ruwa. Alal haƙiƙa idan har aka yi garinsa, to yakan yi saurin narkewa. Sannan karas yana da matsayin abinci, kuma daga cikin kariyarsa ta abinci yana ɗauke da muhimman abin da ake so ga jikin ɗan adam. Yana ɗauke da ruwa, yana ɗauke da sinadari na suga, sannan yana ɗauke da sinadari na mai. Akwai mai a cikin karas, sannan kuma yana ɗauke da wani sinadari wanda ke ba da majina. To sannan a cikin karas akwai kibrit, sannan akwai manganesium, sannan akwai phosphor, sannan akwai potassium, sannan akwai sodium, sannan akwai kibrit, sannan akwai chlorine. Sannan yana ɗauke da vitamin A, kuma yana ɗauke da vitamin B, yana ɗauke da vitamin 2, kuma yana ɗauke da vitamin G, sannan yana ɗauke da D, kuma yana ɗauke da vitamin PP har guda biyu. Sannan karas yana da nau'i daban-daban, kuma yana ɗauke da wani mai mai tashi, ma'ana mansa in aka matse mai ne wanda yake tashi kenan, ana iya amfani da shi ta wajen ɗiga shi cikin kunne idan an fitar da mansa, saboda yana tashi ba da watan nauyi. Sannan yana ɗauke da sinadari na pectin, wanda kuma mansa yakan iya kashe watan tsutsa wadda take ta hanji, sannan kuma mansa yakan iya watan janyo fitsari. Yana da fa'idodi da dama, kuma likitoci sukan yi amfani da shi tunda ma'ana likitocin da suna amfani da karas domin yanke majina.
Sannan yakan taimaka ma mutumin da ke fama da ciwon ƙirji. Idan har aka samu karas aka niƙe shi aka yi ƙoƙarin busar da shi, mutumin da ke yawan ciwon ƙirji idan yana amfani da garin, to zai samu sauƙi da wuri. Idan kuma aka niƙa shi, idan har ba an yi garinsa ba, ma'ana aka niƙa makaɗansa, kamar in ce aka yi blender nashi, to idan har ana shan ruwan, to yakan taimaka ma mai fama da ciwon ƙirji. Sannan mutumin da ke yawan tari, shi ma zai iya amfani da karas ta hanyar a markaɗa masa shi yana sha ko kuma a kwankwatsa masa shi. Sannan karas yakan taimaka ma hanji idan suna ciwo. Mutanen da ke fama da ciwon hanji ta hanyar cholera ko kuma ta hanyar malaria ko kuma ta hanyar typhoid, duka za su yi amfani da karas ta hanyar a kirɓa shi kuma ana shan ruwansa ko kuma a yi balanda nashi. Sannan mutumin da ke fama da ciwon zuciya, to idan ya niƙa garin karas yana kaɗawa yana sha, to zai samu sauƙi. Idan kuma busar da shi zai mai wahala, to yana da damar a niƙa masa shi yana amfani da shi, mai ciwon zuciya. Sannan mutumin da ke fama da kumburin ciki, shi ma zai iya amfani da karas. Mutumin da ke fama da ciwon ciki, irin ciki ya kumbura sosai, sai fa ita ma ta kumbura, to zai iya amfani da karas. Sannan mutumin da ke fama da tsakkuwa a mafitsararsa, ma'ana yana samun wahala wajen fitsari, to shi ma zai iya amfani da ainihin karas domin ya ɗai-ɗai da tsakkuwar da ke damunsa akan mafitsararsa. Sannan bayan haka, a karas yana taimaka ma mazaje waɗanda suke samun matsala tsakaninsu da matayensu, ma'ana yakan ba da wani abu wanda zai zamo ƙarfi ga ɗa namiji ta hanyar ma'amala da shi, ko a yi garinsa ko kuma a niƙa sa ana amfani da ruwansa. Sannan alal haƙiƙa, karas yana ɗauke da abubuwa masu mahimmanci a cikin shi, musamman idan aka niƙa shi aka haɗa shi da gishiri. Duk mutumin da ke fama da ciwon saifa, to zai samu waraka da wuri. Idan aka samu karas aka niƙe shi aka haɗa shi da gishiri, mutumin da ke fama da ciwon saifa to zai samu sauƙi, wanda da wahala a samu iccen da ke da magani na maganin ita saifa irin watan saiwar karas. Sannan alal haƙiƙa, tsiminsa da ake yi shi ma yakan buɗe hanjin da suka kulle, ma'ana a kirɓa shi a bar shi ya ɗebi lokaci, sannan a tace ruwan a sha, to shi ma yakan buɗe hanji waɗanda suke a kulle. To sannan ɓangaren abin da ya shafi fata wadda ta lallace ko kuma fuska da ta yi baƙi, to akan samu karas ne a niƙa shi tare da kanumfari, ana yawan shafe fuska. Idan ana son fuskar ta yi haske sosai, to za a iya samun karas a niƙa shi tare da lalle da kanumfari, ana shafa ma fuska. To fuskar duk yadda ta yi baƙi, a cikin ƙaramin lokaci za ta wanke. Sannan kuma wata haske ne wanda ba zai ɓata fata ba, domin akwai mayuka waɗanda ake shafawa waɗanda suke lalata fata jiki. To shi karas idan har aka yi masa wannan haɗi, to zai taimaka ma fuska ne kuma ya kyautata ta ya kuma inganta ta. Likitocin zamani sun yi bincike ga abin da ya shafi watan saiwar karas. Ya bayyana cewa karas yana ɗauke da vitamin A, kamar yadda can likitoci na baya suka yi bincike. To likitocin a yanzu sun tabbatar da cewa watan karas yana ɗauke da vitamin A. Sannan vitamin A kowa ya sani ga wanda yake aikinsa likitanci cewa yana ƙarfafa gani, idanu da ba sa gani, ko mutumin da ke fama da rashin gani, ko kuma idanunsa sukan caccanza mai su wani hazo-hazo. To idan yana yawaita amfani da karas, to zai samu watan kyau ga idanunsa. Sannan kuma karas yakan sa yara ƙanana irin waɗanda ke da tamuwa, irin waɗanda ake ce musu suna samun shan inna. To idan har aka samu karas aka kirɓa aka tace ruwan, yara ƙanana ana ba su cokali-cokali, to yaran za su yi saurin ƙiba, sannan za su samu ɓargo, sannan kuma za su samu kuzari a tattare da su, sannan fatarsu za ta zamo a cikin haske ko da yaushe. Sannan karas yakan ƙara ƙarfi ga yaro kuma ya ƙara nauyinsa. Idan yaro ya yankwashe, to akan so a yi masa amfani da karas. Idan kuma za a iya busar da karas ɗin, to ana son duk lokacin da za a dama ma yaro kamu, to sai ya zamo an niƙa Wata abin da za a dama ma yaron tare da karas, ya Allah ko alkama ce ko jaddawa, to sai a niƙo ta tare da karas, shi yaro ana mai kunu, to yaron da wuri za a ga ya fara tafiya kuma ya samu ƙarfin jikinsa. Sannan alal haƙiƙa yakan taimaka ma jijiyar baya wadda ke ƙarfafa watan ƙashin baya. Shi karas musamman ana ma yaro ƙarami amfani da shi. Sannan hatta da babba, mutumin da ke yawan samun bugawar zuciya, shi kansa ana so a yi mai amfani da karas ta hanyar ko a niƙa mai yana shan ruwan, ko kuma a busan mai yana amfani da garinsa. To mutumin da ke yawan samun bugawar zuciya da kuma makarkata ta gaɓoɓin jikinsa, shi ma zai samu taimako ta hanyar amfani da karas. Sannan kuma mutanen da ke da ƙiba su ma za su yi amfani da karas ta hanyar a niƙa sa tare da kanumfari, ana zuba shi cikin wani abin sha wanda ake sha, ko kuma a niƙe shi da ya zama ruwa, waɗanda suke da ƙiba suna amfani da shi suna sha. Tana iya baya a ce can mun ce yana ƙara ƙiba ga yara kuma yana gyara musu ƙashi, a yi tunanin ceto ai zai iya sa ƙiba. Mutumin da ke da ƙiba ko yake da kitse yakan iya amfani da karas ko yaushe, ƙibansa da kitsansa zai yi ƙasa. Kuma saboda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ɗauke da majina kamar yadda muka faɗa can shimfiɗar baya, kuma yana ɗauke da shuga. Don haka maimakon mai ƙiba ya samu ƙaruwar ƙiba, to ba zai samu ba ta hanyar karas. Kuma mun faɗa shi yana da saurin narkewa. Sannan yakan taimaki kuma mutane waɗanda suke su kansu watan ba su da ƙiba, irin busassun mutane, to su ma su kuma akan iya samun karas a niƙa musu shi tare da alkama suna kunu, mutanen da ba su da ƙiba kenan. Kuma waɗanda suke son fata jikinsu ta yi kyau, su ma za su yi amfani da haka. Sannan mutanen da ke fama da ciwon ƙashi na gaɓoɓi, wanda ke samun ƙaiƙayi ko kuma sukan samu zafi, wani sai ya nemi ma ya ɗauki ƙashin ya riƙe, to alal haƙiƙa idan suna ma'amala da karas, to za su samu sauƙi ga wannan raɗaɗi da suke fama da shi, domin yana ɗauke da abubuwa masu mahimmanci a cikin jikinsa. Ruwan da ke ɗauke, kamar yadda muka faɗa, yana ɗauke da ruwa wanda ke ɗauke da shuga. Sannan yakan taimaki mutanen da ba sa iya riƙe fitsari. Shi karas yakan taimaki mutanen da ba sa iya riƙe fitsari. Idan har aka niƙa musu karas tare da kanumfari suna amfani da garinsa, to mutanen da ba su iya riƙe fitsari, to fitsarinsu zai daidaita. Sannan kuma watan in son samu ne, ana so a dingi cin shi tare da nama, ma'ana a yayyanka shi a dafa ma mutum tare da nama yana ci, shi ma zai taimaka masa ga gaɓoɓin jikinsa da kuma abin da ya shafi kitsen jikinsa. Sannan kuma ma'ana ya daidaita kitsensa, maimakon kitsen ya zama masa illa, irin waɗanda in sun yi tafiya doguwa sai kaga sun gaji ko kuma suna fuci ko haki yana kama su. Alal haƙiƙa watan karas yana ɗaya daga cikin kayan lambu waɗanda suke da fa'ida, musamman ga mutumin da ke fama da ciwon hanta. Mutumin da ke fama da ciwon hanta, idan ya yi amfani da karas, to zai samu sauƙi da gaggawa. Sannan mutumin da ke fama da ciwon maɗaciya, wadda idanunsu za su koma yalo, to shi ma idan yana amfani da karas, gabaki ɗaya zai wanke wannan tsage wadda maɗaciya ta yi, wadda ruwanta yake shiga cikin jijiyoyi har su bayyana a ido, har su bayyana a jikin ɗan adam. Karas yakan wanke kuma yakan ɗaure wannan ɓangaren ita wannan maɗaciya, sannan kuma yakan gyara wajen mafitsara. Sannan duk inda wannan maɗaciya za ta shiga, wanda za ta rinjaya har ta je ta taɓa jini, ya zamo ta bayyana ga fili, a ga fuska tana canzawa, fata tana canzawa, to mutumin da ke amfani da karas zai samu wannan sauƙi. Sannan kuma yakan ba da fa'ida ga mutanen da suke yawan amfani da tunaninsu da hankalinsu, ma'ana ire-iren mutanen da ke bincike ko masu amfani da kwamfuta ko masu rubuce-rubuce. Duk lokacin da suke cikin wannan aikin, ya kamata a ce akwai jus na karas a kusa da su, ko kuma akwai 'ya'yan karas a kusa da su, suna yi suna ɓalla suna taunawa, domin ya taimaka ma tunaninsu da kwakwalwarsu, ya kuma wanke irin masu yawaita mantuwa. Saboda kamar yadda muka faɗa, yana ɗauke da wani ruwa wanda bayan ruwan shugan da yake ɗauke da shi, akwai wani ruwa inda da za ka tsage shi karas ɗin, in ka duba za ka ga wani ruwa wanda yake tasowa yana da walƙiya a cikinsa. To shine muke cema ruwan halebujin. Ruwa ne wanda ke da kima game da abin da ya shafi ƙwaƙwalwa da kuma wanke ƙwaƙwalwa ɗin. Sannan kuma wannan ruwan wanda yake halobin yana ƙara ƙarfafa gani, sannan duk abin da zai zamo gani ya kasa yi na haske, to zai buɗe wannan ɓangaren hasken ya kuma ba da abin da ake buƙata. Alal haƙiƙa karas ba maza kaɗai suke amfani da shi ba, mata suna amfani da shi ta hanyar ya gyara musu fatar jiki, ta hanyar kamar yadda muka faɗa, kuma yana ƙarfafa gashi, kuma yakan gyara gashi. Sannan hatta da masu kwalliya ga ƙwamba, su kansu sukan yi amfani da shi karas, wanda daga ciki can baya mun ce idan ana so ana iya samun karas a haɗa shi da lalle da kuma kanumfari, mata suna shafe jikinsu da kuma fuskarsu, daga ƙarshe kuma su wanke fuskar da ruwan zafi. Sannan in akwai man karas su shafe fuskar, idan kuma babu man karas su samu man zaitun suna shafawa, fuskar su za ta ba su sha'awa, sannan gashin kansu zai ba su sha'awa. Mutanen da suke fama da saɓulewar fatar jiki ko kuma yaran da fatar su take saɓulewa, yara ƙanana, to akan yi musu amfani da ainihin garin shi karas ko kuma a kirɓa karas ana shafe jikinsu da shi. Sannan kuma hatta da masu ciwon kansa ko na nono ne, irin wanda ke fasa nono kansa, to akan so a samu karas, a samu gawayi, a daka su tare, a busar da su, su samu lokaci su bushe, sannan a sake niƙawa. To duk inda ke da rauni irin na daji na kansa, to ana iya barbaɗa shi gurin. Duk inda ke da rauni za a iya barbaɗa shi. Idan kuma ana tunanin raunin a cikin maƙoshi ne, shi ma kamar yadda aka niƙa ana iya kaɗawa ana sha domin a samu warakar raunin can ciki. Amma ciwon nono ko wani kansa wanda ke da wari, wanda za ka ga ba kowa ke shiga ɗakin ba da niyyar ya gaida mai wannan ciwon, sai wanda ya zama dole. To akan so a yi amfani da shi karas ɗin, wanda kusan idan aka niƙa shi tare da gawayi, to ana son kafin a fara amfani da shi ya samu awa 24, wanda yake daga nan to sai a fara zuba shi so ɗaya a wuni akan wannan raunin wanda shike mai wari kuma har ya rame. In son samu ne a sa so ɗaya ko a sa so biyu, kuma da yawa idan aka sa watakila za a ga ruwa na fitowa, to ka a damu da wannan ruwan. Hatta da koda ƙonewa mutum yayi ya samu ƙuna ta wuta, to shi ma za a iya mai amfani da shi. Kuma karas yakan taimaka ma mutumin da ke fama da mura, musamman tari a gurin yara, ta hanyar ana ba su a tambaya an niƙe musu a ba su suna sha. Sannan kuma akan iya amfani da shi bayan an kirɓa shi a dafa tare da shuga, a bari har sai ya dafe ya haɗe, sannan a tace shi ana amfani da shi. Kuma idan har ana shan shi, to alal haƙiƙa zai taimaka ma yara ta hanyar yawan tari da suke yi da kuma waɗanda ba su samun bacci, duka za a iya musu amfani da shi. Sannan kuma yaran da ake tunanin suna fama da ciwon tsutsa, wanda za a ce suna da macijin ciki ko kuma suna da tsutsar ciki, to su ma akan yi musu amfani ta hanyar ba su watan cokali-cokali a lokaci uku, kuma hakan ya kamata a yi har tsawon sati 3 ana ba su. So da ikon Allah za a samu wannan tsutsar ko macijin ciki ya rabu da waɗannan yaran. Shi yaron da ke shan nono shi kuma idan ya kai wata 3 ga rayuwarsa ta duniya, to akan so a bashi rabin cokali ne, wanda kuma zai ƙarfafa ƙashinsa kuma zai bashi abin da ake buƙata. Sannan yaran da ke yawan zawo ko zawon haƙori, su ma ana son a dingi ba su cokali-cokali, watan kullun a ba su bayan an niƙa shi wannan karas. To sannan kuma ana son a niƙe shi a yi musu shi kamar kunu, shi karas ana ba su. To alal haƙiƙa yaron za a ga ya bambanta da sauran yara. Yanzu ƙasashe waɗanda suka samu ci gaba, bisa ga bincike an tabbatar da ƙasar Amerika sun yi ƙoƙarin niƙar da karas kuma sun yi ƙwayarsa wanda aka mai da shi capsule, wanda kuma akan ɗebe shi a sa a baki a haɗiye, wanda kuma yakan taimaki ainihin manya da kuma ƙanana. Kuma alal haƙiƙa ya yi nisa ga yin wa'annan ƙwaya ta wadda aka yi ta ta karas, ta shiga kasuwanni, kuma waɗanda suke watan haɗa mai na watan gyara fata, Kuma waɗanda suke haɗa mai na gashi sukan yi amfani da karas ta hanyar haɗa mai na shafawa a fata da kuma mai na yin kitso ko kuma shafa ma kai da kuma sabulu wanda ake yi da karas, wanda kuma yakan taimaka ma fata ya hana ta yin ƙuraje, ya kuma hana fata ta zamo tana bushewa, ya kuma tsare fata daga duk wasu irin abubuwa na ƙuraje haka marasa kyau ko kuma tankwashewa haka ko ta yi dabbara dabbara. Alal haƙiƙa duk mutumin da ke amfani da ainihin karas to zai fa'idantu da fa'idarsa, fa'ida kuma wadda take mai yawa. Alal haƙiƙa karas abinci ne, kuma munan musamman yankinmu Allah ya albarkace mu da karas, amma mafi yawa muna da shi kala-kala, amma kalar ja shine ya fi a cikin ƙasanmu, kuma ƙasanmu ita ke da ba da karas mai kyau bisa ga duk yadda bincike yake. Alal haƙiƙa idan da har za mu samu kulawa ga ma'aikatan lafiya bisa ga mai da hankali ga abin da ya shafi ire-iren waɗannan itacen, to da alal haƙiƙa sai dai mu ba da su wasu wurare. Amma muna nan muna yin addu'a har lokacin da masu hannu da shuni suka mai da hankali su gane mahimmancin waɗannan itacen da muke da su. Da su ne ake haɗa magunguna da dama, kuma duk maganin da za a haɗa shi da ire-iren waɗannan itacen za ka ga tsadarsa ma daban ce bisa ga sauran wasu ƙwayoyi da ake yi, saboda ainihin yadda za a matse su kuma a tace su har a iya fitar da mai a ciki ko a fitar da shuga wanda yake ba mai cutarwa ba a cikin ire-iren waɗannan abubuwan, to alal haƙiƙa zai baka sha'awa ya kuma baka mamaki. Muna roƙo Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya ƙara zuwa mana albarkarsa a cikin wannan ƙasa mai albarka da kuma waɗannan itace da yanda masana za su tashi tsaye su yi bincike domin ya zama mana hanya mai sauƙi. Gashi abinci, gashi waraka, gashi dai yanda duk ake tunaninsa ya shiga cikin ɓangare daban-daban. Alal haƙiƙa hatta da kwalliya, da man da ake haɗa na kwalliya, da sabulun da ake haɗa na kwalliya, idan da za mu samu jajirtattu, to da ba mu yi amfani da man da ba mu san asalinsa ba, da sai mu yi amfani da mai mai tasiri ga fatar jiki, mai kuma gyara fatar jiki, musamman ga abin da ya shafi can baya karatun da muka yi na cewa alal haƙiƙa yakan taimaka ga abin da ya shafi ciwon kansa, wanda kuma shi ke da haɗari, wanda mafi yawa akan yanke nonon mata saboda an kasa a gano wani magani ne za su yi amfani da shi, alhali kuma ga mu da shi a cikin ƙasarmu mai ɗimbin tarin albarka. Ubangiji ya datar da mu, ya sa a dace da mu.